الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى الدين، وبعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa yaddansa da ikonsa da izininsa da ƙaddarinsa ya kaddara haɗo mu a wannan yammaci na yawmul ahad, yau 13 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka al-Mukarrama ila Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira, 1446 daidai, wanda wannan shi ya daidai da kalandar Gregory, yau 11 ga watan 5 2025. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami fadilatu Sheikh Al-Allamah Al-Muhammad Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. A kuma wancan mako da na shirya mun shiga cikin tarihin Al-Amin Muhammad da Abu Abdullah, wato dan ainihin Al-Mansur Rashid Harun rahimahullah. Kuma muna cikin tarihin shi Al-Amin ne ko? So ina ganin da muka tsaya ƙarshen wannan abiyat, mana sha'iran ainihin wato wannan lokaci suka ga wautan halifa, ya za a yi khalifa ya sanya
Ɗansa jariri ar-rabi'a, yani alladhi yamussu al-thadi min, yani yamussu al-thadi min umma, a ce wai shi yaro da yake shan nono mamansa ɗan ƙarami, wai a ce shi ne yarima mai jiran gado. To a bisa kaddarawa da Allah zai karɓar sa a lokacin, to jariri ya zai yi shugabanci jama'a? To saboda haka wannan abin ya baiwa sha'irin wannan lokaci mamaki, shine suka rera waƙen da mun ka tsaya a ƙarshen sa. Haka ne ko? So za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ke roƙo kuma nake fatan shi mun wafaƙa shi samu dace kuma shi ba alkhairi. Tayyib, ka kuma ta kuma ya tuɓe ɗan uwansa shine wa Ma'mun daga matsayin da babansa ya bashi. Kun ku daga yau? To shi ne ce walamma tayakkana al-Ma'mun khal'uhu, lokacin da shi al-Ma'mun ya tabbatar da cewa haƙiƙa ɗan uwansa Amin khalifa ya cire shi daga wannan matsayin nasa, tasamma bi imamin mu'minin, haka ne ko? Sai sanya masa kansa suna shugaban mu'minai. Kuna fahimta? Tunda ya tabbatar da ɗan uwansa wanda shine khalifa ya mai ya tuɓe shi, ya cire shi daga wannan matsayin saboda abin da ke tsakaninsu, at-tashajur na bana wata da saboda haka ya cire shi, kuma zai sanya ma kansa suna imamul mu'minin, shugaban mu'minin. Wa kutiba bidalika, har ya zama ana masa rubutu kamar za a wasiƙa sai ya ce min wane ila imamul mu'minin. Kuna fahimta? Bai ce amirul mu'minin ba, imamul mu'minin. Kuna fahimta? Wa wanda al-aminu Ali ibn Isa ibn yani Haman Mahan bilad al-jibal Hamdan wa Nahawand wa Qum wa Asbahan fi sanati 95. Da ya cire shi sai jibintar Amin, wato wanda shi khalifa a wannan lokaci, sai jibintar da ainihin wato khalifancin wasu garuruwa wanda suke garuruwa na saboda suna kewaye da duwatsu ne, sai shugabantar da Ali ɗan Isa. Sunan garuruwan akwai ainihin wato Hamzan, akwai Nahawan, akwai Qum, akwai Asbahan. A wani shekara? Fi sanati 95, a shekara na 95 bayan hijira. Fa kharaja Ali ibn Isa min Baghdad fi nisf Jumada al-Akhirah. Sai shi wannan sabon wanda Al-Amin ya naɗa shi, ya ba shi wannan shugabancin wayannan ainihin jihohi, sai ya fita, yana ganin yan shi ma yanzu ya samu matsayi mai ƙarfi. To sai ya fita daga Baghdad fi nisfi Jumada al-Akhirah, a rabin watan Jumada al-Akhirah kenan, 15 ga watan Jumada al-Akhirah. Wa ma'ahu al-jaysh, tare da shi akwai runduna, liqital al-Ma'mun, wajen yaƙan Ma'mun. Kaga shi ma yanzu anan Wai abin da ake cewa, me Hausa suke cewa ne, albarkacin kaza? Eh? Kadangare kan sha ruwan yawwa, ruwan kasko ko ba ruwan tulu ba. Yawa, ni ma na san kasko, na ji kamar ya ce tulu ya ga. Yawa, kasko, yawa. Ina ba za mu fahimta. Kun ga yanzu wanda ya samu shi fa bai cikin dynastical chain, ma'ana bai cikin wannan ƴan uwantaka na Amin da Ma'mun da Mu'tamar. Kun ga duk babansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko ba haka ba? To shi yanzu saboda wani abu da ya shiga tsakanin khalifa mai ci da ƙaninsa Ma'mun, kuma ya kai ga khalifa mai ci ya tsige ƙaninsa Ma'mun daga waziranci. Kun gane ko? Ya kawo wani wanda ba shi da dangantaka na jini. Kun fahimta ko? Shi ne Isa ibn Baghdad. Kun gane ko? Ya ainihin sanya shi a wannan matsayin. To shi ma yanzu wannan Isa sai growing ake cewa feathers, yana ganin shi ma ya samu yani power yanzu. Don haka sai ya kai ya ce bari ma je ya yaƙi ƙanin sarkin ma. Ba laifi a wannan zamanin ba yin wannan. Ana yin wanda ma ya fi wannan ba. Wurin zaɓe yana ganin wani ya ce ɗan kaɗai ne wannan fa shi ne ƙadangaren ba me yake cewa bakin tudu, in ba ta tafiyar da shi ba bayan da za a kaci. Ya ce ko in yana da ɗan sassauci ya ce a kama shi a ɓatar da shi, a ce an nemi wani ba gan shi ba ko an kidnapping ɗin shi ne, sai an gama zaɓen sannan a fito da shi. In kuma ya zo da ƙaron kwana mugu ne mai kashe mutane, za a kashe shi. Ba shayi ba wannan ƙasar. Kawai saboda matsayi da neman duniya ne. Wanda mutum ya manta zai koma zuwa ga Allah, zai mutu. Duk masu wannan guntsila gudi-gudin da sauran abubuwa za a mutu, za a koma. Za a koma zuwa ga Allah wallah. Ko ana so ko ba a so, wallahi sai an koma zuwa ga Allah. Kuma kowa Allahu tabaraka wa ta'ala wallahi sai ya yi masa hisabi akan abin da ya can, abin da ya yi shi Allah zai abin ba wani no compromise, no mercy, ba wani tausayi wanda bai ma Allah zuwa ga Allah da sarkin da shugaban honorable his excellency, dole mu ta faɗin wannan. Balle mu ya ku bayi da ni da ku da mu ya ku bayi ne ko ba haka ba? Kowa zai koma zuwa ga Allah kuma sai ya amsa jawabi wallah. Tun daga kabari mutum zai fara gane kuskuren shi. In shugaban nan masu kama karya alihim kama kala Rasul sallallahu alaihi wasallam, zai fara neman ku dawo, a dawo ina wa ma zai ji shi. Za a fara mai tambaya, tambayan ma mai hankali ta gagare shi, ba fata muke ba, Allah ya tsare. Amma dai dole ne mu ji tsoron Allah. Shi yasa aya ta ƙarshe wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi bi ayyam, ba al-yawma akmaltu lakum dinakum ba ne, a'a, yo ai al-yawma akmaltu lakum dinakum ila akhiriha. Ai an saukar da ita ga manzon Allah ne sai da manzon Allah ya wata 2 da kwanaki, wajen kwana 80 sannan ya rasu. Amma wannan aya ana saukar manzon Allah bai yi sati 2 ba ya koma zuwa ga Ubangiji. Za ka yi wace ce akhir ayata nuzul wannan da take cikin suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ce aya da ta ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wattaqu yawman, kowa da kowa nan wawul jama'a, ku ji tsoron wani ne turja'una fihi ila Allah, wanda a wannan ranar ko kuna so ko ba ku so, ko ku yadda ko kar ku yadda, ko ku ga dama ko kar ku ga dama, ko ku so ko ku ki, sai an mayar da ku zuwa ga Allah. Wani yana kenan? Yawmul qiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sa'annan a cika ma kowace rai abin da ta aikata. In shugaba ne yanda yayi da mutane haka za a yi masa. In ya sauƙaƙa, ya tausaya, ya ji tsoron Allah, ya adalci, masha Allah, Allah zai san barka da shi. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. In ko an yi akasi to shi kenan. Sannan za a cika ma kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun. A ranar ba matsayi ba. His Excellency a nan duniya, excellence din ya ƙare, dole nan zai tsaya. Yes, wane ne honorable, wane ne, dole a nan ne tsaya. A ba ku gani da zarar mutum ya mutu, in the next 2, 3, 4, 5 minutes, kai in the next one minute after his death, and then is confirmed death, and then tabbatar ya rasu, sunan shi ana ƙara ambata, sai ya ce to aje kun cire mai kaya, kaga kun tuɓe mai kaya. Sai dai ana ta amfani da adjective, sorry, ba adjective ba, pronoun ko he, shi kawai ake cewa. In ta mace ce, to kun cire mata kaza, an kun kwance mata kitso. Kaga yanzu sunan ya ɓace minti ɗaya. Ko shugaba ne, ba za a ce to ku je ku cire kayan His Excellency, ai ba ma to ina Excellency kuma yake? His Royal Highness, ina Royal Highness ɗin yake kuma? Ya mutu ba. Sai yanzu sunan ya ɓace. Tun da ganin mutum zai fara gane abin da ɗinsa. Wallah, mu ji tsoron Allah ya jama'atul musulmi. Sai kawo mu ji tsoron Allah, mu bauta ma Allah da kyau, mu mai da al'amuran zuwa ga Allah. In shugabanni sun cice mu, ba tawaye, musulunci bai da tawaye ba, amma mu korafi. In aka muka korafi suka ƙi, sai mu koma mu kai ƙararsu wurin Allah. Ba shi kenan ba. Allah ya ce wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bain Allah madha hijabun. Allah yake ka ji tsoron addu'an wanda an ka zalunta, domin babu shamaki tsakanin addu'an wanda an ka zalunta da Allah. Abin da kake ji ana ce ba direct entry, direct entry, ana yana addu'a ko za ta tafi direct zuwa ga Allah. Allah kuma zai ce wa izzati wa jalali la ansurannak walau ba'da hin. Ina rantsuwa da buwayata da ɗaukaka na, wallahi kai da aka zalunta, Allah yake sai na taimake ka ko bayan wani lokaci ne. To mu ɗan adam ne, khuliqal insanu ajulan, an halicci mutum da gaggawa. Mu ɗan adam gaggawa ke so, shan yanzu warke. Don abu zai bai abu da shi Allah ba a mayin da an kaso, sai da yanda yake ga dama yake ya falu ma ya sha. Haka ji Allah, mu ji tsoron Allah. Don haka yanzu shi wannan Isa yana ganin shi ma Isa ibn Mahan, shi ma yana ganin ya kai ya kawo ƙarfi tunda ya samu matsayi yanzu. Sai ya tattali runduna liqitalil Ma'mun, dan yaƙan Ma'mun ɗan uwan khalifa, fi 40,000, a cikin runduna 40,000, fi hay'atin lam yura mithlaha, a cikin wani irin yanayin da ba a taɓa ganin irin wannan yanayin ba. Kenan da komai da komai don ya je yaƙi, kaji ba, ya yaƙi ɗan uwan khalifa uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan wannan ayo wa akhadha ma'ahu qaytu fiddatin liyuqida bihi al-ma'mun bi za'mihi. Har ma saboda riyawarsa ya ce kai ku riƙi ƙaidi da baibayi igiya amma na azurfa, wai wanda idan suka je suka ci Mamun da yaƙi sai a ɗaure Mamun, a ɗauro shi da ainihin da baibayi ko igiyan azurfa. Ku ji ba. Amma me ya faru? Fa arsala al-ma'mun liqitalihi Tahir bin al-Husayn. Da Mamun ya samu labarin cewa ga wannan wanda khalifa ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ya naɗa shi, Isa ibn Mahan, ga nan fa ya taho da runduna su mutane sojoji 40,000 don ya yaƙi shi Ma'mun. Sai Ma'mun ya aika da wata runduna ƙarƙashin jagoranci wanda ke ce Tahir ibn al-Husayn fi aqalli min 4000, cikin shi kuma cikin ainihin rundunarsa wanda bata ma kai 4,000 ba. Saboda Allah, 4,000 sau nawa zai shiga cikin 40,000? Sau 10. Amma abin da za ku gane a nan, sadaqa Allahu al-azim haythu qal kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Allah ce sau da yawa jama'a ‘yar kaɗan take rinjayen jama'a mai yawa da izinin Allah, kuma Allah na tare da masu haƙuri. A cikin mamakin masu taƙama, fakanatil ghalabati lahu, sai rinjaye da galaba da victory sai ya kasance gawa, sai ya kasance ga Ma'mun. Kun ga shi fa ya turo, shi bai ma fito ba, da ya ji an ce wai za a zo a kama shi ai kaza kaza, sai ce to kai Tahir ka jagoranci wannan rundunan, ku 4,000 ku je ku fuskance su, su ko 40,000.
Da komai da komai, duk abin da kake iya tunani na yaƙi a da sun tanada, da komai da komai, dawakai ne, majaujawi ne, majaujawu ne, da duk sun tanada. Amma Allah ya nuna shi Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma nasara ba yawa ke sa a ci nasara ba, lakin nan nasr min indi man? Min indi Allah al-aziz al-muqtadir, daga gurin Allah mabuwayi mai ɗauka. Kuma har yanzu na alƙawari ne gurin Allah, inda kun yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to Allah zai ba ku nasara. Yumdidukum rabbukum bi thalathati alafin min al-mala'ikati munzilin, har aka kai 5000 ko har kai ma dubu, daga dubu kuwa dubu. Kaga wannan fa rundunan mala'iku ne, mala'ika guda ɗaya tak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah zai bashi izini ya bashi iko, zai iya ɗaukan duniyan nan ya tallafa ta a tafin hannunsa. Mala'ika guda ɗaya. Yau kai abun wasa ne mala'ika? Ai wannan masu drawing ɗin mahaukata ne kawai, ba su abin da suke ba. Ai drawing ɗin wani mutum wanda wani fuffuke kamar abu na cewa mala'ika. Subhanallah. Mala'ika Jibril alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga mala'ika Jibril a surarsa almalakiyya, surarsa ta malakiya wanda Allah ya halicce shi da ita so biyu a rayuwarsa. Manzo Allah ya ga mala'ika Jibril a surar da Allah ya halicce so biyu a rayuwarsa. Yace ya gan shi yana da fuka-fukai guda 600. Yace da zai buɗe fuffuke guda ɗaya daga 600 lasaddan ufuk, da ya rufe sararin samaniya. To ya kace kaddara girman mala'ika Jibril? Yana da fuka-fukai guda ba ɗaya ba biyu ba 20 ba 50 ba 100 ba, ba 200 ba, ba 300 ba, 400 ba, 500 ba, 600. In an ɗebe ɗaya daga 600 ne ya rage? 599. To guda ɗayan kawai manzo Allah ya ce da zai buɗe fuffuke guda ɗaya daga fuka-fukansa guda 600, 600 wings, da saddal ufuk, it would have covered the whole horizon, da ya rufe sararin samaniya gaba ɗaya. To ya kace kaddara kuma girman mala'ika Jibril? Sai imani. Allah ya sa mu gane. Haka mu ji tsoron Allah talakawa, mu bauta ba Allah da Allah ke. Shugabanni ku ji tsoron Allah, ko ku ba mutane haƙƙin da Allah ya ɗora kanku, ko kuma ku ci duka wallahi yawmal qiyamah. Ba da abun nan. Yau ku wane ne? Annabawa ne ku? Sai dai a zo a yi ta talakawa ruwan ayoyi. Kai ku ji tsoron Allah. Kai alkalarin ma inda Allah ke cewa kaza kaza, Allahu akbar. A taba amma su sarakunan su shugabannin su annabawa ne. Su ma dole a gaya musu Allah ya ce ba duk shugabannin shugabancin jama'a bai yi ƙoƙari don su ba, bai taimaka musu ba, bai tausaya musu ba, to Allah subhanahu wataala ya haramta mai shiga aljanna. Hadisi ne na cikin Riyadus Salihin. To za a cire hadisi ne? Za a ɓoye hadisi ne saboda shugabanni kar su jawo shi? Sun daɗe ba su jawo shi ba. In dai a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba Allah ne ya ce a ida sako ba? Manzon Allah ya ɓoye abin da Allah ya koshi da shi? Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Manzon Allah kuma ya riga ya isar da sako ko bai zama ya goma komai. To kuma sai aka zo kan sai aka ce al ulama warasatu man? Warasatul anbiya. To su ma magadan annabawa ne, to su ma su isar da saƙon Allah. Allah qala rasul. Kuma ba kan talakawa kaɗai ba, malamai za su ce ku talakawa ku ji tsoron Allah, ku ma shugabanni biyayya. Kwarai kuwa, masha Allah, sadiq Allah al-azim. To ku kuma shugabanni kuma ku ji tsoron Allah, ku bai talakawa na haƙoƙinsu, ku musu adalci, ku tausaya musu. In ba haka ba to Allah, ku ma ba haka ba to Allah. Kaga an balance equation din. Amma ya zama one sided, ana ta yi ruwan ayoyi ga talakawa da sauransu, amma su shugabannin annabawa ne. Dole a gaya musu. Babu ka tabi ya faɗi ba, balle ka ce manzo Allah ya faɗi. Allah ya ce, Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. Wa ke ji tsoron gaya mai haka? Akwai? Allah ya sa mu gane. To kun ga a ƙarshe Allah ya baiwa rundunan da Ma'mun ya aiko wacce gaba ɗaya bata kai nawa 4,000 ba, ta rinjayi dubu nawa? 40,000. Amma wa dhubiha aliyun wa huzima jayshuhu. Shi ainihin Ali ibn Isa, shi wanda Khalifa ya shugabantar da shi, mai cewa zai je ya yaƙi rundunar Ma'mun, har ma a ɗaura Ma'mun da mene, da igiyan azurfa ko? To ƙarshe shi aka yanka ba, amma yankan me? Yankan rago, aka cire kan. Wa zubiha Ali, an ka yanka shi Ali ɗin. Wa huzima jayshu, an ka rusa, an ka halakar da rundunarsa gaba ɗaya. Wa humidat ra'su ila Ma'mun, an ka cire kan, bayan an yanka aka cire kan, aka sa takobi aka tsira kan, aka zo ma da Ma'mun kansa cewa to ya Ma'mun, ga kan wanda yake cewa zai zo ya sa sai ya cika da yaƙi, kuma sai ya sa an ɗaure ka da igiyan azurfa, ga kan shi. Fatifa biya fi Khurasan, aka dinga shawagi da kan shi Ali a Khurasan. Wa sallama ala al-Ma'mun bil khilafa. To shi ɗan uwa, shi khalifa da ya ga abin da ya faru kai sai ce a na saduda, ya ce shi ya sallama khalifanci zuwa ga ɗan uwansa. Kaga yanzu yayi mai kenan, ya nadama ko? Kun ba ne ko? Waja al-khabar al-amin, ai waja al-khabar al-amina. Larabci kenan ba hankali sai ka kwafta. In ka ce waja al-khabar al-aminu, to al-amin shine fa'ili kenan, khabar din kuma shine maf'ulun bihi. In ka taka ba zai baka ma'ana ba. To waja al-khabar al-aminu, sai aminu ya zo da labari. A ya zo da labari da waja al-khabar al-amina, sai labari ya zo ma Amin. Kaga ya ba da ma'ana ko ma'ana ba? Labari ya zo ma shi Amin khalifa cewa me? Cewa ba ga abin da ya faru, rundunan Ali ibn Isa da ya je yaƙi dan uwansa Mahmud, an ci su da yaƙi, rundunan Mahmud sun ci su da yaƙi, har an kashe ma shi Ali din, har an cire kansa ma, har an tsira kansa, har an yi ana ta shawagi da kansa a garin Khurasan. To lokacin da labari ya zo mai, wa huwa yatasayyadu samak, yana so ya kama kifi, kamar yadda muke dai mu tafi da fatsa a kogi ko kogi ba Kaduna, mu dan jefa fatsan mu, mu dan sa tana ko da mun dan fara jaya mu dan fisko, sai ka dan kama wata yar kifi ko munjiriya ne ko tarwaɗa ne ko karfashi ne, ga nan dai ko ba gane ba. To yana kama kifi, kaga wannan kamun kifin manya kenan ko na irin shakatawan nan. Yawa yana nan ta yana nema ya kama kifi na shaƙatawa. Fa qala lil ladhi akhbara, wanda ya zo ba shi labari, khalifa, gari fa ba lafiya, me ya faru? Ai wannan Aliyin da ka nada dan Isa ibn Mahan an face shi da yaki, har an kashe shi ma, har an zo da kanshi ana ta shawagi da kansa a garin Khurasan. Sai ce masa wannan kai kanka, shi khalifa ce mai kai kanka, saboda khalifa labarin da ya samu a gurin shi ba mai daɗi ba ne. Yace wai na kai kanka, ya ce da'ani, kai kamar da kaji. Yace fa inna Kausaran sadat samakatain, akwai wani abokin mai suna Kausar, sai ta hakika Kausar ya kama kifi guda biyu, ni ko wa ana ma sattu shay'an ba'd, ni ko ban kama kowane kifi ba, ban ni da wannan labarin ba ne an ga ko zan dan samu kifi ni ma ko ɗaya ko biyu. Kun gane ko? Wa qala Abdullah ibn Salih al-Jurmi, Abdullah ibn Salih al-Jurmi ya ce lamma qutila Ali, lokacin da an kashe Aliyu, shi wancan da ainihin khalifa al-Amin ya bashi ainihin shugabancin waɗannan ainihin garuruwa wanda Hamzan da Nahawan da kuma Qum da Asbahan, ina ba zan mamta. Yace lokacin da kashe wannan Aliyu, arjafan nasa bi Baghdad, sai mutane suka girgiza a garin Baghdad, irjafan shadida, girgiza mai tsanani, don ba taɓa tsammanin abin zai kai ga haka ba. Shi kuma yanzu khalifa mai ci, wa nadima al-aminu ala khalqihi akhahu, sai ainihin Aminu al-Amin wanda shi an khalifa mai ci, sai ya nadama a bisa tuɓe ɗan uwansa da ya yi Ma'mun daga matsayin waziri ya bayar wani. Haka ne ko? Wa tama al-umara fi, da kuma ainihin wato kwaɗayin shugabanni gaba da shi. Wa shagabu jundahum li talab al-arzaq min al-amin, sun ka ainihin wato baza rundunansu don neman arzikoki ko arziki daga shiwa min al-amin, daga Amin. Kun fahimta ko? Domin ai ya gaji dukiya, mahaifinsu mai dukiya ne. Kun fahimta ko? Yawwa. Wastamarra al-qitalu bainahu wa bain akhi, haka nan dai duk da kashe mai Duk da kashe wancan Ali ibn Isa ibn Mahan da an kai, har yau wannan yaƙi dai ya ci gaba da dogewa tsakanin shi Khalifa Amin da kuma ɗan uwansa Ma'mun. Muna fahimta? Wa baqiya amrul Amin kullu yawmin fil idbar. Kullum idan aka kwana an ka tashi, sai Amin ya ga al'amarin suna ci baya maimakon ci gaba. Linhimakihi fil la'ib wal jahl. Abinda ko ya ja mai wannan, saboda ya nutsu a cikin wasa da jahilci. Wasa, kun manta lokacin da aka zaɓe shi khalifa, yau aka zaɓe shi khalifa, gobe sai aka me? Aka gina babban filin ƙwallo ko wanda ke da kaga, wato shi ƙwallo kawai ya abin nan, ƙwallo ko ai wasa ne. To shugabanci wasa ne? Kamar na taɓa yin wani gwamna wanda yake barin jihar sa wai sai ya tafi kallon ƙwallo, ya je kalli Manchester a can Ingila kuma ya dawo. Saboda Allah, yanzu wannan, saboda Allah, wannan ya cancanci shugabanci? Gwamna ne ba kaddara ko a jihohi da muke da su a wannan ƙasar 36, in aka haɗa da Abuja zama nawa? 37 ko? To ai yanda aka ce kowa gwamnan gari, amin, jiha kaza, to wajibi ne in ba lalura ba, laluran ma wacce shari'a ta da shi, ba halatta gwamna ya bar jiha ya je tafi wata jiha, ba ma ya fita zuwa wani ƙasa ba gabaki ɗaya. Saboda ai shi an zaɓe shi ne don ya ma mutane ne hidima, ya musu aiki. Hama huwa. To amma wannan shi sai ya bar jiharsa sai ya tafi ƙwallon ƙwallo a can Ingila ko Manchester ne, kuma suka ce su suka sani ne. In ya gama kuma gobe kawai sai ya dawo. To kai daga ji kai ka san yanzu ko dai baka rantse ba, amma za ka samu ƙarfin zuciyar cewa wannan mutumin da kuɗin da ya je da shi ɗin ne ya dawo gobe ba kuɗin shi ba ne. Kuɗin waye? Kuɗin wa? Kuɗin yana mana kuɗin jama'a ne wanda yake shugabanta. Kisa duk wanda ya ci kwandala, na rantse da Allah, in dai ba da haƙƙin mutane ne ba da yardar su ba, wallahi sai ya zo da shi dan tashin kiyama. Kowa ya shi. Wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Duk wanda ya ha'inci, duk shugaban da ya ha'inci jama'arsa, bai musu abin da ya dace, yana ɗaukar kuɗi kamar kuɗin da ya gada daga mahaifinsa, yana abin da ya ga dama a ciki, wallahi billahi sai ya zo da wannan abin da ya ha'ince su da shi yawmal qiyama. Manzon Allah ya ƙara tabbatar da wannan. Allah shi tsare. To da haka wannan sai khalifa ya ga fa kullum al'amarinsa ci baya yake maimakon ci ne, maimakon ci gaba. Amma abin da ya haifa masa da wannan, saboda ya nutsu a cikin wasa, wasanni. Tun ne wanda zai sa a gina filin ƙwallo, kaga wato kaman ya zo mulkin ne zai kalli ƙwallo ke ne ya sharholiyarsa, a ba haka ba ne. To shi yasa ya ga abu na ci baya da kuma jahilcinsa. Wa amara al-mamun fi ziyadin ila an bayahu amr al-haramain. Sai ga cewa shi al'amarinsa a matsayinsa khalifa kullum cikin ci baya yake yi, amma al'amarin ɗan uwansa wanda yake gaba da shi har ya tuɓe shi daga matsayin da ya bashi, kullum sai cikin ƙari yake. Na ɗan uwansa ƙaruwa yake, shi ko nashi ci baya yake. Ila an baya au ahlul haramain, har zuwa lokacin da mutanen Makka da Madina, ba su ne haramain ba, ahlul haramain, har lokacin da mutanen Makka da Madina sun kai ma ɗan uwansa Ma'mun mubaya'a. Wa aktarul bilad bil Iraq, ba ma su kadai ba, har da mafi yawancin ƙasashen da suke ina, garuruwan da suke Iraq, Basra kenan da sauransu. Wa fasada al-halu ala al-amin jiddan. Kai, malai ce ƙarshe dai halin condition din ya worsening, ya aggravated, ya lalace kware da aniya akan Amin. Wa talafa amrul askar, al'amarin sojojin sama ya halaka, ya tarwatse. Wa nafadat khaza'inuhu, taskokinsa na arziki suka ƙare. Wa sa'at halun nasu bi sababi dalika, alhalin mutane ya munana saboda wannan al'amari, saboda zalunci kawai, ba kalma ɗaya ba kenan, saboda zaluncin da ya ma jama'arsa da rashin adalci. Dama rashin adalci ai shine zalunci, ko ba ka ba? Duk shi sababa wannan. Wa azuba shar, malai ya ce sharri ya girmama. Wa kasra al-khirab, rugujewa ya yawaita, wal hadamu, da rushewa, Min alqital, saboda yaki. Wa ramyul manjanik, da jifa da majaujawa. Mun gane majaujawa ko? Manjanik alatul kharbiyya allati turma al-qada'if, wata ala ce, weapon ne na yaƙi wanda ake za a ringa jiyawa da an jifa, kamar yanzu a ce missile ko, shi ne aka ya zama aka yi da missile. A ga missile yanzu na an samu technological advancement, daga nan sai a harba. Me kuke kira shi, me suke kira shi ne? Linzami, mai linzami, eh, makami mai linzami wani za a iya tura wani, za a iya harba wani daga nan kila kilomita ɗaruruwa ko kuma inda ake so je ya je, in ya sauka kuma zai tarwatsa duk wanda ya samu a gurin. Na yanzu kenan, amma wancan lokaci ba zai zuwa ake sa a ringa juya, a ringa juya, a ringa jujiya, sannan a jefa. Amma ga wannan shi bai da nisan zango ko gajeren zango ne, short range ne, ba long range ba ne. Kuna fahimta? To duk wa'annan al'amura wanda shi khalifa ke takama da suna duk suka ne, duk suka lalace. Wan naftu, har da naft. Naft shine petroleum, ba shine arziki ba, arzikin mai shi ma dai ya durƙushe. Hatta darasat mahasin Baghdad, mala ya ce hatta abubuwan da ke sanya Baghdad tana zama mai kyawu a fuskokin masu kallanta suka tafi, babu su. Wa umilat fihal marafi, ƙarshe aka koma Baghdad ta zama abin tausayi, shine marafi, ta zama abin tausayi. Kun gane ko? Wa min jumlati ma qila fi Baghdad, malaka yana daga jumla dunkulen a dunkule abin da an ka faɗi game da Baghdad a cikin baiti. Wani mai waƙe ce: bakaitu daman ala Baghdad lamma faqadat ghararat al-aish al-aniq, asabatha min al-khassad aynun فأفنت أهلها فأفنت أهلها بالمنجنيق. Yace bakaitu daman ala Baghdadi, ya ce na yi kukan jini a bisa Bagadaza, lamma faqadat gharadat al-aish al-aniqi, lokacin da Bagadaza ta rasa ni'iman rayuwa da daɗin rayuwa. Asabatha min al-khassad aynun, kambun baka ya same ta daga mai yawan hassada. Fa ufnat alaha bil manjaniki, sai an ka ƙarasar da mutanen Bagadaza gaba ɗaya da wannan majaujawa, aka dunga kashe su. Kun ga Bagadaza akwai lokacin da ta zama super power kenan, alaysa kadhalik? Amma saboda rashin adalci na shugabanci determine ta tarwatse, ta lalace. Kamar yadda an yi lokacin da Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe ba a Afirka ba, a duniya mai arzikoki, wanda ma da wuya a samu wanda za su iya matching ɗin Najeriya da irin arzikoki da Allah ke baiwa ƙasa. Ko ba yi ba? Amma yau ba, ina arzikoki? Ina dalan gyaɗa a Kano? Sai dai labari kawai. Da fa nan, da sai na ce fa da nan fa dalan gyaɗa ne har iya ganin ka kana kaza. To ina dalan yanzu? Gyaɗan ma ina yake balle dalan? Ah, hangen dala ba shiga birni ba, kamar da wannan mawaƙin mai suka muke ce mai, eh, to Allah ya tsare. Amma yanzu, to yanzu daga nesa ma naka ina da lau, ba daga nesa ba ma, yanzu ka shigo Kano, ka shiga Kano, har inda ake sa ake dalan gyaɗan a da, ina dalan? Babu. Ka je Zamfara, auduga, ina auduga suke? Babu. Wannan su ne major abin da lokacin Najeriya take ji da shi na arziki. Waye maganar petroleum a lokacin? Amma mutane ana son abin da ake ce ma quick money, kuɗi na sauri kawai, eh, sharp sharp. Yawa malam, eh, Hausa turanci Najeriya, sharp sharp kawai, a samu kuɗi sharp sharp ba da wahala ba. Zai yiwu zai a samu kuɗi ba da wahala ba. Wani mai yaƙi na cewa mai ta'alimu ta'allam ne ko tamannai, a'a, ba shi ba ne. Menene ya sunan abin ke ai? Tamannaita an tumsi faqihan munadiran bi ghairi ana'in wal junun funun wa la taktisab al mal duna mushaqqatin tahammalaha fal ilmu kayfa yakun. Yace kana burin ka wayi gari kawai, jiya fa kana Tantagaryen jahilinka, haddasa ta yau kana jahilinka, amma kuma kana burin tamannaita an tumsi faqihan munadiran, kana fatan ka kai yammaci yanzu ka zama faqihi masanin addini, munadiran har kana nazari a cikin littafai, amma duk kana fatan ka kai wannan martaban ce bi ghairi ana'in, ba tare da wahala ba. Zai yiwu? Sai mallam ya ce wal jununu fununu, hauka fanni fanni ne. Ashe mai irin wannan shi ma mahaukaci ne. Sai ce walaysa iktisabil mali duna mushaqqati, ai samun dukiya ba zai yi ba da wahala ba. Kamar ba wace na wani karin magana cewa sai an sha wuya akan sha daɗi. So walaysa iktisabil mali duna mushaqqatin, ai ba zai yi a samu dukiya ba tare da wahala ba, ta hammalwa wanda take ɗauke da wahala. Sai ce in haka ne to fal ilmu kaifa yakunu, ya ilimi zai kasance? Kamar da suke fata ya zama haka kawai Allah zai zubo mai wahayi ya zama malami babba, ba zai ba sai ne sai shi. العلم يؤتى ولا يأتي، هكذا قال ابن عباس ترجمان القرآن خبر الأمة الجامعة الإسلامية الفردي. Haka Ibn Abbas ya ce العلم يؤتى, ilimi zuwa masa ake yi, wala ya'ti, bai zuwa gurin mutane. Maganar nan za a iya littattafai volumes volume da shi. In tambaye ka me yake nufi, ilimi zuwa masa ake yi bai zuwa. Kenan in kana so ka sa ilimi sai ka me? Sai ka je makaranta. Ɗaya kenan. This is one of the meanings ɗinsa. Another one is al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Malami bai zuwa gurin kowa, zuwa gurin shi ake. Eh mana, hada huwa al-ilmu yu'ta wa la ya'ti, zuwa ake yi. Kun ga malumman mu da ana ce musu malaman ne zaure. Ai zauren nan sarki sai dai zo zauren, yes, gwamna sai dai zo zauren, ko ma waye shugaban kasa ko waye sai dai zo zauren, amma ba su su je ba. Kaga martabar su ta nan kenan. Kaifa al'an taraktukum bihada, Allah ya tsare. To shine ainihin wato malam ya wannan ya kawo waƙen lokacin da Bagadaza ta ruguje saboda dalilin rashin mulki da adalci nawa na al'amin ko har yana tausaya mata. Sai ya ce wadama khisaru Baghdad 15 shahran, har an ka sanya ma garin Bagadaza takunkumi, abin da ke ce ma siege in English, siege, siege, ba shige ba fita. Kun gane ko? Haka Bagadaza ta kasance tsawon watanni 15 an sa mata takunkumi. ولحق غالب العباسيين وأركان الدولة بجند المأمون. Yace galibin Abbasiyawa wa alkanu daula da kuma rukunnan daula duk suka koma sun ka haɗu bi jundin Ma'mun, suka haɗu da rundunar Ma'mun. Kaga sun koma zuwa ga inda shi ne daidai ko ba haka ba? Wancan runduna ta wane? Kun manta shi? Ali ibn Isa bin Mahan. Akwai zalunci a cikin shi, sa Allah bai ba su ne nasara ba. To da aka gani haka sai mafi yawancin Abbasiyawa da arkanin daula sai suka ainihin wato riski rundunar Ma'mun. Walam yabqa ma'al Amin yuqatilu anhu illa khawgha Baghdad. Malai ce sai zama ba sauran waɗanda sun ka rage tare da Khalifa Amin wanda za su yi yaƙi don ba shi kariya. Ta ce ghauga, ghauga ka ce ‘yan tawaye kawai, jama'a ‘yan da kuke cewa ‘yan baranda, ‘yan a fasa ko kowa ne kowa ya rasa, su ne ghauga, ghauga annan. Kuna fahimta? Su suka rage tare da khalifa. Kaga kenan khalifa ya yi losing in power, ya rasa ƙarfi, ya yi losing mulk yani gaba ɗaya. Saboda me? Kalma ɗaya, zalunci. Haza huwa. Shugabanni, Allah ya sa wannan sako ya kai gare su. In kana zalunci kai shugaba, ka kalle ni dai, kai nake yi, ban san sunan ka ba shugaba, ina kallon kamera ina faɗin ka ji tsoron Allah. Ko kai gwamna ne, ka ji tsoron Allah. Wallahi in baka yi abin da Allah ya umarce ka kai ba a matsayin ka shugaba, wallahi zaka sha mamaki yawmal qiyama. Allah ya tsare, ba fata muke maka ba.
Amma ka bari, ka bar jin zigan masu ziga 'yan duniya, 'yan zuwa su ɗan samu 'yan 100,000, 'yan miliyan 1, 'yan miliyan nawa, sai ta ce maka ai kai ne kake daidai kake yi, ba komai, mutane na son ka, alhalin ƙarya ne, mutane ba su son ka. Ka bi su. Dama an ce ba taɓa yin shugaba ba face shugaban nan yana da mashawarta iri biyu. Mashawarta na farko wanda suke ba shi shawara ya yi alkhairi kuma suna kwaɗaitar da shi akan yin alkhairi. Amma wa'annan yau a gurin shugabanni su ne makiyan shugabanni. Ɗaya ɓangaren kuma mashawarta wanda suke shawartar shugabanni da yin zalunci ko suna kwaɗaitar da su akan yin zalunci, to wannan su ne masoyan shugabanni. Haka ne ko baka ba? Kar ka je ka ci Abubakar Sadiq ya faɗi. Haka manzon Allah ya faɗi, ba ni na faɗi. Manzon Allah ya ce wa mastukhlifa khalifatu illa wa lahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bil khairi wa tahudduhu alayhi, wa bitanatun ta'muruhu bil sharri wa tahudduhu alayhi, wal ma'sum man asama Allah. Allah ya kare mu. Don haka sai ya zama khalifa ya rasa sojoji. Idan shugaba ya rasa sojoji na ƙasa da na sama da na ruwa da 'yan sanda, ina ƙarfi kuma? Kenan at any time komai na iya faruwa da shi kenan. To sai ya zama bai da wanda suka rige, sai kawai 'yan baranda, 'yan tawaye, 'yan afasa kowa ya rasa, su ne wanda suka rabu da shi. Ila an istahallat sanata 98, har zuwa lokacin da ainihin an ka kame Bagada daga baki ɗaya, an kai controlling ɗinta gaba ɗaya, ta zama kuma ba Bagada da ƙarƙashin wani ba ne, wasu yanzu ko na wasu ne kuma. A shekara na ainihin 98, فدخل طاهر بن الحسين بغداد بالسيف قسرا. Sai Tahir, kuma ta da Tahir dan Husayn shine wa? Shine shugaban, shine wing commander, shine shugaban rundunar da wa Ma'mun ya tura a cikin su ‘yan nawa 4,000 suka rinjayi dubu nawa? 40,000. To haka ya samu ya shiga garin Baghdad bisayf, da takobi, kasran ma'ana da ƙarfi, an tafi Baghdad da ƙarfi. Kun gane ko? Fa kharaja al-aminu bi ummihi wa ahlihi min al-qasr ila madinati al-mansur. Abin ban tausayi, sai Amin wanda shine fa shugaba, shine khalifa gabaki ɗaya, sai ga shi yanzu tunda an ci Bagadaza, yanzu Bagadaza ba ta ƙarƙashin Amin, tana ƙarƙashin wa? Ma'mun ƙaninsa. Sai aka ga gashi ya fito tare da uwarsa wa alihi da iyalansa min alƙasar, sun fito daga gidan palace ɗin mulki na khalifanci ila madinatul Mansur, zuwa birnin Mansur. Abin ban tausayi ko? Eh, an fi ƙarfin shi, ya fita yau. Kamar yanzu ne sarki jibi dambaron da ke faruwa a Kano, ba daɗi wallah, ba daɗi. ‘Yan uwa, ‘yan uwa ne ba, ba ma ‘yan uwa ma ‘yan uwa na nesa ba. Ina iya cewa kawu ne ko? Eh mana, kawu ne mana, a'a, baffa. Eh mana, baffa ne da damana. Kakka tambaye ni. Ba shi kawai yan muka ce. Sarki yana gidan sarauta a ce fita, yanzu ba kai ba ne. Sai ya fito da shi da mahaifiyarsa da iyalansa, wani kuma ya shigo. Ya jama'atar musulmi, ya abin yake da daɗi? Allah ya tsare. Wa tafarraka ammatu jundihi, an ka ce gabaki ɗayan rundunan Ma'mun, rundunan Amin suka rarraba, wa ghilmanihi da yaransa, wa qalla alaihim alqut wal ma, har ma ya zama abinci ma da wuya suke samu da ruwa. Subhanallah. Jama'a mu tsaya nan, in Allah ya kai mako mai zuwa, ko ji shi kansa ma Amin din har ma abin sha sai ya nema a bashi. Saboda haka ya jama'an musulmi, in kana so mulkinka, in kai shugaba ne mulkinka ya kyau, Allah ya san baka da kai, ka ji tsoron Allah, ka tausaya ma al'umma, kai adalci, to Allah zai so ka. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. To saboda lokacin nan za mu kwana, sai Allah ya kai mako mai zuwa sai mu daga daga da muka tsaya. Kafin lokacin da ke cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nad'u tayyib. Amin baba. To sallu ala nabi.
To wannan karatu da muka yi, abin da makaranta muka fassara shi daidai, Allah shi da ta da mu da ladar. Koran da mun kai a ciki, Allah shi ya fi mana, shi gafarta mana. Abinda an cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa. Na hani kuma, Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamce su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kafirci, ka ƙasƙantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmai masu neman aure ba samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Mazan da addashi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunan su, iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan fitinun da suke aukuwa a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da iman wata zukatanmu. Allah ka muna fita gabaki ɗaya. Duk irin wayannan ababen da suke faruwa na ci gaba da kama mutane, bayan an kama su kuma a ce a kawo miliyoyi kaza, kuma bayan kawo miliyoyi kaza kuma sannan a kashe su, ya Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Ya Allah, duk wanda adda hannu a cikin wannan al'amari, ko a cikin gwamnatin Najeriya ne a na sama ne, ko a cikin gwamnatoci ne, ko a cikin masarauta ne, kai ko a cikin malamai ne, Allah ka wulaƙanta su masu yawan abu. Allah kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Na samu labarin rasuwan wani ɗaya daga cikin ƙannan babban malamin mu, Fadil Sheikh Al-Mafhum Fadil Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda Allah ya marasuwa jiya ko an kai jana'izar sa, wato ma'ana baffa ga su Dr. Ahmad da Dr. Hamza da sauransu, Muawiya da sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ji kanshi, ya ramshi shi, gafarta mai, kuma ya sa aljanna makoma. Jiya da ya fama da shi, Allah ya saka kafara kurakuransa. Abin da sai bari na mata da 'ya'ya da ƴan uwa da jikoki da tattaɓa kunne, Allah shi musu albarka, shi kuma Allah shi mai tukushi da aljanna. Mu da ban sun banta mu ta zo, Allah ya sa mu cikin aljanna da imani. Akwai ma Allah, akwai ma wani Alhaji na tudun wadannan da ya rasu, Alhaji Muhammadu ne? Eh, ayo, Alhaji Audu, Alhaji Audu, wani dattijon arziki, dattijon ƙwarai wallah. Shi ma Allah ya masa rasuwa shekaran jiya ko shekaran jiya da daddare aka yi jana'izan sa jiya. Dattijon ƙwarai mai san addini. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta mai, ya sa aljanna makoma. Jiya da ya fama da shi, shi ma an ce an sallar juma'a da shi, kai ba sallar juma'a ba ba, an yi sallar isha'i na ranar juma'a da shi cikin dare ne kawai. Ciwon an ce ma duk bai fi minti 30 ba gaba ɗaya Allah ya karɓi abinsa. Muna roƙon Allah cikin shi gafarta mai, sa aljanna makoma. Allah ya karɓi shahadarsa. Wanda ya rasu a ranar juma'a ko daren juma'a, ana mai kyakkyawan fata. Da fatan Allah shi mun mafaka, kuma Allah ya sa mu cikin da imani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين وأذل النفاق والمنافقين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك وانصر عبادك الصابرين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بدينك الإسلام كيدا فكد له. اللهم عليك بكفار اليهود والنصارى وباقي الكوافر أجمعين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مدارسنا وفي مستشفيانا وفي أسواقنا وفي بنوكنا وفي معاملنا وحيثما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الملحدين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيز المقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعاءنا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.